HBC.
HBC.
Rumbun Fa'ida ke gabatar muku da.
Amfanin ruwan kwakwa 12 ga lafiyar ɗan adam. Amfanin ruwan kwakwa 12 ga lafiyar ɗan adam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, haƙiƙa a bidiyon da ya gabata an yi bayani akan amfanin kwakwa ga lafiyar ɗan adam. To yau kuma insha Allahu za a ɗora bayanin, amma wannan karon za a yi bayani akan ruwan kwakwa, ma'ana ruwan da yake cikin kwakwa idan an fasa ta. Amfanin ruwan kwakwa sun haɗa da: ruwan kwakwa na warkar da ciwon kai, idan mutum ya sha a lokacin da yake ciwon kai zai riƙa samun sauƙi da izinin Allah. Na biyu, ruwan kwakwa yana kawar da cutar daji, musamman dajin da ke kama dubura da nono. Sai na uku, yana kawar da cutar siga wato diabetes. Sai na huɗu, ruwan kwakwa na kawar da ciwon ƙafa wato sanyin ƙashi. Sai na biyar, yana ƙara ƙarfin ido. Na shida, ruwan kwakwa yana kaifafa ƙwaƙwalwa. Na bakwai, shan ruwan kwakwa na rage ƙiba a jiki. Na takwas, shan ruwan kwakwa na ƙara ƙarfin gaban namiji. Na tara, ruwan kwakwa na gyara fatar mutum. Na 10, yana ƙara tsawon gashi. Na 11, shan ruwan kwakwa na kare mutum daga kamuwa daga cutar ƙoda da ta huhu. Sai na 12 kuma na ƙarshe, ruwan kwakwa yana hana tsufa da wuri. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru, kai ma ka samu lada. Yi subscribe yanzu domin samun sabbin bidiyo.